Wallahi abin yana tada hankali na. Duk matsalar da muke ciki a arewacin Najeriya na rashin tsaro, na talauci, na jahilci, na gurɓacewan tarbiyya, na rashin girmama manya a society, na sace-sace, na koyi da abubuwa da dama da suka saba wa addini, na lalaci, na rashin tashi a nemi halal, an koma tumasanci, duk bai dame mu ba. Mafiya yawa magidanta, wannan mu'amala ta aure sai aka ɗauka ita ce rayuwar gaba ɗaya. Wannan ya sa mata kuɗinsu sai ya ƙare, an tafi neman wajen maganin mata, wajen kaza, wata ta je ma a can ta rasa rayuwarta, duk kuɗinsu ya ƙare auren. Saboda me? Ka nuna mata wai auren wannan shine kawai. Mai dalili? In ka auro ta zaka wulakan da ita. Wannan abun takaici ne wallahi. Ya zama dukkan rayuwar aure wai ta takaita akan ka yi sabuwar iyali, wannan ka walakantar da ita, ita ta rude, ta tafi wajen bokawa, da ta tafi can wajen neman maganin likitanci, ta je ta sha magani kaza, ta ɗauki wani ta sa ma a jikinta inda bai dace da saka ba. Wai duk mai dalili? Wai don ta gamsar da kai. Haba jama'a, a rayuwar nan fa akwai abu da yawa da ya fi ƙarfin mu'amalan auren, amma mun ba shi muhimmanci. Duk inda ka za ga mota ana sai da maganin maza, ana sai da maganin kaza. Haba jama'a, ba mu da wani abu sai wannan? Shikenan, ba wani tunani? Duk kalubalen da ke gabanmu shine tunani? Haba da Allah, wani irin society muke zama ne haka? Wata irin al'umma ce wannan da Allah? Wani irin rayuwa muke shiga ne wannan? Mata duk an ɗimauta.